Gari ya waye.
To masu kallon mu, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, barkanmu da shigowa wannan zango na Gari Ya Waye na wannan rana. Da fatan kuma za ku ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirye-shiryen da muka shirya domin kawo muku a daidai wannan lokaci. Da fatan kuma an sha hutun ƙarshen mako lami lafiya, mun shigo aiki. Litinin ake cewa tushen aiki ko Monday?
Monday tushen aiki ko Bature yana tsoron ki. Da fatan an tashi lafiya.
Ana tsoron Monday din?
A'a, ai abin tsoro ce because daga sanda aka ce miki Asabar, Lahadi ta yi. In kika lura da kyau ake ji zuciyanki tana ƙara yawa, saboda kin san cewa aiki na jiranki.
Tana bugawa. Amma kuma ko Abba, ka san yanzu Saturday Sunday din ma kamar is made in China. Yanzu nan sai ka je ka yanzu nan fa muka bar nan gidan kuma gashi nan wai mun ƙara dawowa.
Sharp, sharp Wallahi. Yanzu da zaki ce miki Friday ta yi, kawai the next thing kawai Monday ne.
Yayi.
Saturday din kawai dan wasu 'yan awanni ne kawai zaki wuce Sai kawai kin Monday, abubuwan sai hankali.
Haka yi kamin. Allah dai ya taimaka gaskiya.
Lokaci na gudu sosai.
Haka ne, ƙwarai da gaske. A tunda yau za mu yi duba ne akan abubuwan da suka shafi sana'o'i. Over the weekend akwai wani online classes da nake, ba dai kawai na yi registration ba, na kan bi su dai haka dai kawai dan samu dan one knowledge or the other. So ina ganin wannan makon da ya gabata gaskiya sun yi dan tips ne akan yadda zaka ga masu ƙananan sana'o'i ko kuma masu sana'o'i zaka ga ba sa iya maintaining din customers. Suna complaining every day, ba su da customer, ba su da customer.
Kwarai da gaske.
So akwai wasu kurakuran da suke yi wanda ba sa iya adjusting din customers din su.
Kwarai.
Ya zo ya yi bayani, ya ce wai akwai as a business owner ya kamata a ci kana da customer irin kala biyu: transactional customer and relational customer.
Kwarai da
Relational customer, maybe customer da ya zama kamar family kenan, kun daɗe da su, like every in An daɗe, an zama family.
Kun shekaru tare. Kwarai.
Kuma wannan mutanen idan product ɗinka ya fara fitowa, a jikinsu ma wasu za su gani su ƙara tallata maka.
Za su gani.
Su kuma transactional customer, ai kawai sun zo sun siya kaya sun ba kuɗi, bai zama lalle ma su ƙara dawowa ba. To mutane suna mai da transactional customer, relational customer ɗinsu as transactional customer, ba sa iya bibiyan wannan customer nasu su mai da su relational customers.
Kwarai da gaske. Kin ga talking about customers ma, customers in general, aka ce shi customer is always right.
Right, exactly.
Matsayin ka na mai kasuwanci, mai business, dole dole ka dinga fifita customer ka.
Sosai.
Saboda ka siyo kaya ne, kai ba za ka siya kayan ba.
Ba ka siya kayan ka ba kanka ai dole.
Ba za ka irin na wani abokina da ya siyo kaya zai fara sayar da kaya kawai ya ci gaba da saka kayan shi.
Allah sarki.
Ana ta picture kawai.
Sai kanshi yake modeling kenan.
Ga wannan ya min kyau, bari So dole idan zaka business, dole ka gina alaka mai kyau tsakaninka da customer ka.
Sai ya saka kayan shi. Sosai. Sosai.
Customomi wani lokacin zaka ga akwai abin da mutum customer zai maka, ranka zai ɓaci.
But they are always right.
Amma for the sake of kana so ka gina business ɗinka, dole ka bar shi a dai a sasanta dai a ci gaba da abin da ake, saboda sanadiyan customer ɗaya, kamar da kika faɗa, za ku iya kulla wani relationship da customer wanda zai iya janyo maka customomi da dama ta hannun shi.
Just give them the benefit. Sosai, an yi da yawa ma,
Za ki ga akwai wanda yanzu suna ta, akwai mutane, za ki ga mutanen mu, ina gani akwai mutumin da kun yi na kasuwanci da shi for more than 20 years, har gobe in zai sai abu, duk in ba da inda yake da nisa sai ya zo gurin ka.
In ba a wajen ka ba. Sosai.
So kin ga wannan an riga Yawa, duk abin da zai faru, ko a ina yake, ko mun nisan gurin, zai aiko yaran shi.
So irin wannan customers ake son kai building. Kuma Abba, ba mu ce shi transactional customers din ba su da amfani ba, suna da shi, amma ka yi ƙoƙari ka maida wannan transaction ya zama relational.
Su koma Relationship, yawwa.
Ka gane? Kuma akwai tips din ya kamata a ce ka bibiya. Na ɗaya, ka dinga bibiyan customer, ko kana da product ko baka da product. Ah, my customer, I just decided to reach you to ya gida, waye waye.
Kwana biyu ba mu gaisa ba, irin Zai ji daɗi.
Kuma ka gane irin wannan bonanza da ake na ƙarshen shekara haka, ya zama da su ne za su fara sani ma kafin outsiders su sani.
Kafin outsiders sani, ƙwarai da
Ka gane? So akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce su dinga kanan dan rage musu wani abu, kuma idan product ɗinka ya fara zuwa, ya zama da kamar su za su fara tallata maka ma. Haka small small tips haka za ka mai da su.
Kuma daga sanda ka lura cewa kasuwa akwai wani abu da zai sauƙi, za ka faɗa masa cewa to kaza fa zai sauƙi rana kaza, idan kuna so ku zo ku yi.
Sosai.
Kwarai da gaske. Bari mu tsallaka zuwa ga shirinmu na farko a cikin jerin shirye-shiryenmu, wato dabarun sana'o'i. Idan kun shirya, mu je zuwa.
A yanayi da ake ciki na tsadar rayuwa, mutane da dama sukan so su fara kasuwanci a lokacin da wani yake jin daɗi, a lokacin kuma wani yake cikin wani hali. A yau muna tare da Injiniya Usman Ali Balarabe, ɗaya daga cikin shugabanni na kasuwar Singa a nan jihar Kano. Za mu tattauna da shi akan wannan maudu'in. Shin a halin da ake ciki mutum zai iya kasuwanci? Idan ma zai fara, ta ina ya kamata ya fara? Injiniya, barka da kasancewa tare da mu.
Wa salam.
Injiniya, mutane da dama suna so su yi kasuwanci a yanayin da ake ciki na wannan halin tsadar rayuwa. Ta ina mutum zai iya fara kasuwanci?
To, auzu billahi samiul alim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka gabatar da ni cewa sunana Usman Ali Balarabe, ɗaya daga cikin shugaban, ɗaya daga cikin
shugabannin kasuwa.
Shugaba na wannan kasuwa tamu mai albarka, kasuwa Singa, wato matsayin exco member.
Masha Allah.
So alhamdulillahi, a yaushe ina faɗan cewa ɗin ita kasuwa in ce kowa ba wai ba a yi masa restriction ba, ba ƙa'ide masa cewa ɗin ba zai yi kasuwanci ba.
Na ba mamaki.
Wannan shine abin da yake da number one abin da nake so na ɗan yi shimfiɗa a kai, background. So musamman yanayin da ake ciki na matsi da kuma economic, tattalin arzikinmu ya lallace. Musamman za ka ga, ina ganin ni a ra'ayina laifin ga gwamnati ne, tunda musamman gwamnati ta take yin policy, kuma ita take yin hanyoyi da za a iya mutane 'yan gari ko mutanen gari ko 'yan business owners da kuma individual za su iya ƙoƙarin wannan adopting don ya kasance an samu sauƙin rayuwa din.
Shigo a fara da su.
Musamman ya ga policies ɗin da ake yi, monetary policies ɗinmu da kuma fiscal policies ɗinmu, za ga abu ne wanda ake yi a takarda, abu ne wanda yake kusan in ce ya fi kowanne ma in aka ce ga abin da aka yi maka ko ƙasar ku take kai, to za a ga wannan abin 'yan Najeriya su ba su da wani damuwa, amma abin yana kasancewa implementation shine yake kawo wannan problem ɗin.
Kafin mu kafin mu Injiniya. Implementation na shi wancan policy din. Injiniya, idan muka kalli yanayin harhawar farashi da yake samuwa a cikin kasuwanni, wannan yana zama barazana ma wasu daga cikin matasan da suke so shiga harkar kasuwanci. Ya kuke kallon yanayin harhawar farashi na kasuwanci? Me yake kawo makamancin wannan hawa farashi?
Shi wannan hawan price, hyperinflations, abu ne wanda ya faru ba ma wai a ƙasar nan ba, a duniya ga baki ɗaya. Amma kuma policy din da gwamnati ya kamata a ce ta mai da hankali yayin da za ta janye wa'ansu intervention, tallafi da take badawa da other initiative da take yi, kamar bangaren man fetur da aka janye tallafi, da kuma bangaren ita ma wutar NEPA da aka janye wannan tallafin, wanda in ka duba za ka ga waɗannan su ne kusan basic amenity da suke necessity komai din, tunda in babu wuta za ka ga production, musamman a yanzu ina ganin ina fitowa, most of the company suke cewa za su yi ƙararrukan price saboda cost of production ɗinsu ba su da wannan.
Tallafi. Injiniya, ƙara price a can daban. Mu kalli yanzu kana da kaya na miliyan 100 a cikin shagonka, sai ya kasance an ƙara abu. Yanzu misali halin da ake ciki, waɗanda suke da kaya a cikin shagunansu da store ɗinsu, ya kyautu su ƙara kuɗi? Me ke kawo wannan ƙara kuɗin da suke akan kayayyakinsu?
To, kusan ko da yaushe in ka ɗauka za ka ga ɗan kasuwa ko mu ake ba laifuffuka da sauransu ɗin, kuma ƙarin ba yana zuwa ba ne ba daga wajen ɗan kasuwa personally. Ai abu in ka ɗauka za ka ga theory abu ɗaya yake cewa demand and supply, kuma ba wannan ba ne ma ba zan ce zan yi misali a kai ɗin. Kamfanin duka ne suke hassasa ƙararruka, wanda su kuma suna projecting cost ɗinsu, menene cost ɗin da suke kashewa, wanda in sun koma zai zama musu replacement cost. To wannan kuma dalilin kai da kake ɗan kasuwa, in baka ce ka adjusting mita ka ta ciniki ba, so mutum zai zama default, zai yi defaulting. Abin da za ka iya siya na mota ɗaya, in ka ce za ka siya shi a tsohon price, in ka je sai ka yi ciko.
Ok, wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ake ƙara kuɗi ma tsohon kaya?
Kuma ba ka ciko ba. Eh, wannan shine gaskiya muhimmin, saboda baka da replacement cost. In ka koma jarin ka za ga yayi baya, yayi augmenting by wannan loss din as a fraction. So in ba kai kara ba din, kaga in ka koma ba za ka iya, jarin ka ya kare, ba ka iya ƙoƙarin ka iya samu. Wanda malamai ma sun yi fatawa kuma sun yi bayani sosai, musamman akwai wannan malamin da yake Kaduna, na dan sunansa na ɗan manta ɗin.
Ba dai ba sai ka kawo masu sunan malamin ba. Injiniya, Yadda ka yi bayanin nan da shimfiɗar da kai a farko, wani abubuwa ya kamata yayin da ɗan kasuwa kamar ni ina so na shiga kasuwancin, me ya kamata na fara lura da shi a irin wannan yanayin hali da ake ciki? Ku riga kun bunƙasa, ku giwaye ne a cikin kasuwa, sabo wanda zai shigo yayin da yau yau sama, gobe sama, jibi sama, me ya kamata ya lura da su yayin da zai shigo harkar kasuwanci?
To, kasuwa dai mutum akwai abubuwan da ake kira environmental scanning. Za ka yi feasibility study, ka duba ka ga menene yawwa inda ka fito ko inda kake so kake inda kake da sha'awa kai kasuwanci.
Zai duba yanayin kasuwan da yanayin abin da yake so ya fara siyarwa.
Shin zai baka dama kai kasuwanci? In kuma ba nan ba zai baka dama ba, sai ka duba ga wani waje ne za ka iya samu ka je kai kasuwa. Tunda kasuwa ba ka yin abin da yake so, you are solving societal problem.
Problems.
Mutane kake solving wa problem ɗinsu, shine za ka providing wannan supply ɗin, demand and supply. So kaga abin da ita kasuwa ana yin ta inda ake da problem ɗin. So yayin da ka deciding ko kuma ka duba ka ga inda ya kamata kai kasuwancinka, so bayan nan kuma za ka duba ka ga menene strength ɗinka da kuma menene za ka conducting SWOT analysis ɗinka, ka ga menene weakness ɗinka da zai koma opportunities ɗinka, menene threat ɗinka da za ka iya shi ma ka tura shi opportunities, me weakness ɗinka za ka iya mai da shi strength. Bayan wannan kuma sai ka duba ka ga shin menene ma za ka yi, me kake so kai, are you in the right location, kana waje mai kyau ko kuma baka wajen da ake irin wannan kasuwancin? Tunda ita shi abu ba a yin sa dole sai a inda ake yin sa. Saboda duk wanda ya tashi zai browsing, zai duba ga ina ne ake sai da wannan din, sannan kuma ya nufi nan wajen. Sannan kuma duba da yanayin abin da yake faruwa, musamman na karyewar tattalin arziki, za mu ga cewa din musamman yanzu ina ba musamman 'yan uwana matasa da kuma musamman yana da muhimmanci su mai da hankali wajen yin sana'o'i. Sana'o'i, kowace sana'a ce din akalla za ta dinga keeping ɗinka for a living, saboda musamman aiki za ka ga yanayin policy ɗin gwamnatinmu Yawa, komai tsauri yake ƙara yi.
Kullum yana ƙara tsauri.
Sannan kuma salary, abubuwa suna ta tashi, inflation rate ɗin za ga ba kusan 42%, 41 to 42% on food, musamman rice za ga ta yi contributing kusan 20% a wannan na wannan ɗin, Yawwa.
Allah ya kyauta. Na abin da mutum yake iya earning ƙwarai. Injiniya, idan muka kalli wannan abubuwan da ka faɗa, wasu tips ne ka ba ma duk matashin da yake so ya shigo harkar kasuwanci, yanayin biro takarda rubuta, tabbas za su taimake shi kafin ma ya ce nawa yake da shi. Mu kalli lissafi na me ake cewa abin nan a matsalolin da zai iya fuskanta yayin da ya shigo. Kafin ka amsa, bari mu je hutun gajeren lokaci. Masu kallo, za mu je hutun gajeren lokaci, muna tare da Injiniya Usman. Da zarar mun dawo za mu ɗora a cikin shirin dabarun sana'o'i. Masu kallo, barkanmu da dawowa a cikin shirin nan namu na dabarun sana'o'i na jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye. Yau ma da still muna tare da shi, kuma da shi za mu dora. A injiniya, na maka tambaya akan matsaloli da mutum ka iya fuskanta yayin da ya shigo. Domin san kowace kasuwa akwai irin haka risk da mutum zai iya taking yayin da ya shigo a matsayin shi na sabon ɗan kasuwa.
To, alhamdulillahi, akwai ce mutum zai fara kasuwa, shawarar da zan ba musamman matasa ɗin, yana da muhimmanci mutum ya iya ƙoƙarin bayan ya yi deciding me zai yi, kuma musamman a yanzu yanayi ne na hardship da ake fama na karyewar tattalin arziki. So musamman abin da yake necessity, to shi ya kamata Abin da ya zama dole, wanda dole sai da shi mutane za su yi surviving.
Abin da ya zama dole.
To shine ina ganin abin da zai yake da potential yanzu, yake da kuma yake da scope ɗin da mutum zai iya focusing a kai, ya iya tunanin cewa iya samun wani abu, sannan kuma iya samun replacement cost. Tun da ka ɗauki wasu sana'o'in kamar tsumma ko yadi, mutum ba lallai ba ne bai je ya siya ɗin, musamman sai lokacin occasion, sannan kuma occasion, sannan ka so ba ka samu wannan inflation factors ɗinsa ba, ya kasance yana ta haihawa.
Amma irin kayan abinci da sauransu.
Sannan bayan wannan mutum akwai abubuwan da ya kamata farko in ya yi ƙoƙarin ya sami irin masana wanda za su yi coaching ɗinsa ko za su yi mentoring ɗinsa, su gaya masa menene ake a wajen.
Wanda su ɗora shi a hanya.
Sannan kuma bayan wannan ɗin ya san menene, ina ne target network inda ake siyo kayan.
Da kuma inda ake batar da kayan, musamman suppliers, da kuma inda zai sai da kayan.
Injiniya,
Ita kasuwa ana yin ta abu uku ne. Na farko, inda za ka sai kayan a the cheaper price, wanda za ka zama za ka competing da kowa, tunda in ka je ka so kaya mai tsada ba za ka iya saidawa ba.
price. Gaskiya.
Na biyu kuma zai kasance inda kai kuma za ka iya sai da kayan.
Bayan kasuwarsu.
Yawwa, inda aka sai da kayan, ko da yaushe ina ba da shawara, kakka zo ka yi involving kanka a competition market, competitive. Ko da yaushe ka yi ƙoƙari ka yi sidelining kanka, ka dinga identifying areas ɗin da you can be able to sell well, sannan kuma ka generating riba, sannan kuma at the same time kuɗin ka ya dawo on time. Tunda in ka ɗauka za ka ga musamman kasuwar mu ta Singa ɗin, ka ce za ka zauna daga shago na farko zuwa na ƙarshe. So in ka ɗauka za ka ga ana similar irin abu a nan. To yana da kyau maybe sai ka ɗan tunanin ina za ka koma.
Canza kai.
Maybe za ka ce ka buga akwai population nan, sai ka je ka tare, ɗan price kaɗan za ka ɗan rage na transport, sai ga mutane suna ta rushing so su siya, kuma kuɗin ka zai dawo babu bashi.
Na uku.
Na uku kuma shine mutum yana da mutumin da zai fara kasuwa din ya kamata ya mai da hankali wajen kula da me yake samu, menene zai siya yake da riba, musamman da ne magana harkar food. Za ga food abu ne wanda dole mutum sai ya ci su uku.
Sai an siya.
So kuma bayan wannan din sai kuma ya ƙoƙarin keeping record, bookkeeping, yadda zai san yana samun riba ko baya samun riba da sauransu.
Ya kasance da kasuwancin nashi is well accountable. Idan muka kalli matsayinka na wanda kuke jagorori a cikin ita kasuwar Singa, mutane da yawa sukan fara wani irin wannan kasuwanci sai kaga sun daina.
Yawwa, a samu accountability.
Akwai mutane da yawa a lokacin da aka shiga kunci na rayuwar nan za ga kasuwar ma ba sa zuwa, wasu shaguna an rufe, wasu rumfuna an rufe. Me yake kawo irin waɗannan matsalolin?
So alhamdulillah dai ka zo area da zan magana sosai.
Kuma ba lokaci ba.
Alhamdulillah, an samu canji sosai, musamman na shugabanci ko jagoranci a ita wannan kasuwa tamu mai albarka, ƙarshen jagorancin Barista Junaidu Zakari Mazaf, wanda haziƙin shugaba ne, sannan kuma shugaba ne mai ilimi, lawyer ne, sannan kuma gashi da ilimin addini. Don zan iya tuna mu akwai trade fair da muka je exhibition, sai na ga ciyaman ya koma yana yin Larabci. In ce, "Ciyaman, to can ma ba a baka ba, nan ma ba a baka ba." Sannan kuma akwai abubuwa.
Waɗanda suke barin kasuwa, dawo da su kasuwa yake ko kuma yaya matsalolin muke so mu ji?
Eh, matsalallukan da kusan in ce da ka tsale ni da na zo kan gabar.
A yanayi na lokaci.
In ka ɗauka za ka ga akwai abubuwa da ya dama da aka kawo da su, ba ma waɗanda suke da damuwa ba a kasuwar. An yi ƙoƙari an yi providing channel da za a iya ƙoƙarin musamman waɗanda suke da rauni, waɗanda ma musamman waɗanda suke tasowa su fara kasuwa. An yi organizing ɗin training vocationary, akwai muna da vocationary centers ɗin da ake training da yadda za a koya mutane sana'o'i, yadda mutum ma zai iya ƙoƙarin ya iya kasuwa. Sannan kuma bayan wannan, shi shugabanci yana haɗa su da 'yan kasuwa waɗanda za su dinga ba su kaya ƙarƙashin jagorancin shi barista. Ina ɗaya daga cikin ne yake jagorancin wannan unit ɗin na ƙoƙarin Bayan training, sannan kuma musamman yadda za a yi ƙoƙarin alaƙanta babbar alaƙa tsakanin manyan 'yan kasuwa da ƙananan 'yan kasuwa.
Harkan na training koya mutane. Ok, a baya babu irin wannan alaƙar tsakanin manyan 'yan kasuwa da ƙanana, shi yasa kenan wasu daga cikin 'yan kasuwa suke barin ma kasuwa yayin da kasuwar ta yi zafi?
Musamman Eh, akwai wannan damar da sauransu, kuma musamman abu ne wanda ake yin sa, za ka kamar yadda ne magana accountability, ka ba mutum kaya bai san riba yake samu ba, asara yake samu. Wani kuma ka ba shi kayan, wani third party ya zo ya zuga shi ya ɗauki kayan je wani business, kaga bai dawo da kuɗin ba. To kaga wannan duk yana kawo ƙalubale, kaga kuɗaɗe mutum sun lalace. Musamman za ga yanzu ɗin za ga musamman 'yan kasuwa manyan suna ƙoƙarin samun wannan a augmenting. Just recently, lokacin da aka dawo daga protest, kayayyakin abinci ya tsada, wanda muka zauna ƙarshen jagorancin chairman Barista Junaidu Mazaf wajen samarwa da mutanen gari sauƙi, aka karyar da fulawa kamar yadda muke manyan diloli suke ba da ita a kasuwa.
Shi shugaba.
Daga yadda aka faɗa ana sai da fulawa kusan 70,000, aka dawo da ita kusan 62,000 zuwa 63,000 haka ina ganin duk aka sai da ita ɗin. Wanda a lokacin nan ba 'yan kasuwa ba ne ba suka kai price ɗin fulawa.
Ya sama.
Kusan in ce third party ne, tunda a lokacin da aka rufe wannan zirga-zirgar za ga mutane suna da limited kaya a shaguna, sannan kuma due to risk ɗin da yake na kan hanya, mutane ba su ɗauko kaya daga Lagos ba. To sai kawo kayan ya yi karanci, ya yi shortage. To da aka buɗe, shi wannan shugaban namu ya yi ƙoƙarin tabbatar da cewa ɗin wannan an samu sauƙi, sannan kuma duk wanda aka dawo a kasuwan za ga ya opening closing price ɗinsa shine opening price ɗinsa na wannan rana.
Shugaba ya yi ƙoƙari da ku da kuke dafa mai yayin da kasuwanci ke gudana a kasuwar Singa. Akwai shawara da zaka ba ma abokananku 'yan kasuwa ko kuma wanda suke so su shigo kasuwanci, hanyoyin da za kamata su bi su shigo kai tsaye, shawara ɗan ƙasa da minti 1?
To alhamdulillahi, waɗanda za su suke ƙoƙarin fara kasuwa, na farko dai za su duba su ga menene abin da yake mutane suka fi mu'amala da shi, musamman kayan abinci, wanda shine wanda za ka iya ƙoƙarin siyansa kuma ka siyar on time, saboda in baka siya abu da abin da za ka siya don siyarwa ɗin ya kasance abu ne wanda yake da riba wanda kuma za ka iya siya, saboda in ba haka ba cost of running businesses ɗin zai hau kanka, ya kasance kana operating at loss.
Kamar yadda ka faɗa dai. Maimakon a ƙirga riba sai a ƙirga faɗuwa.
Yawwa, sai a ƙirga.
Injiniya, lokaci ya ɗaga mana hannu. Mun gode sosai.
Mun gode sosai.
Masu kallo, mun ji shawarar da injiniya ya bayar da wasu tips da ya faɗa da zaka iya bi ka fara harkan kasuwanci yayin da kai kudurci ne zaka fara kasuwa. Mun ji kuma yadda shugabancin su da ma shugaban kasuwar shi Barista Mazaf yake ƙoƙari don ganin an ɗabbaka kasuwanci. Yana da kyau sauran 'yan kasuwa da sauran kasuwanni su yi koyi da abin da su injiniya suke yi. Za mu je hutun gajeren lokaci, idan mun da shirin Gari Ya Waye zai ɗora. A dakace mu.
To masu kallon mu, shirin dabarun sana'o'i kenan, da fatan dai kuna amfana da irin abubuwan da muke kawo muku a wannan zamani da muke ciki na tsadar rayuwa. Shin wani sana'a ma mutum zai iya yi? Abba, Kuma taya ma zai fara?
Kuma taya ma zai fara?
Do you know Akwai su.
Akwai sana'o'in da yawa. Amma taya?
Abba, ni fa ko gaskiyan aka bar ni a wannan lokacin, in ba sana'a da na yi ya daɗe ba ko kuma ina ganin need kuma want in al'umma, I'm not sure I can do any sana'a for now. Ka san me yasa ne? Ai yanzu gaskiya for you to, ba zan manta ba, akwai wani lokacin da na hau keke napep na hau, then sai ya ga wani customer, ya ga wani passenger hanya yana son ya ɗauka. Wallahi Abba, inda ta yi inda take son ta zuwa is ya fi inda nake son zuwa nisa, amma price din take faɗa ni nake jin haushi. Ka gane?
Saboda yadda ta rage abun ƙwarai da gaske.
I was like, mutanen na, how do they cope with fuel? Kuma gashi nan still kana, do you understand? So I was like, ni ne kai ma, I will just park my keke and keep it.
Kinga kamar yadda kika ce, a wannan zamanin dole ka ji gaban ka na faɗi idan zaka fara kasuwanci. Akwai wani wanda ya muka yi wani magana, ya ce idan yanzu kana da jarin miliyan 5 zaka fara kasuwanci, to ka sa a ranka cewa wannan 5 million din 1.5 ma ya ce.
Just 2 million ne. 1.5, I'm telling you.
Because definitely baka expecting wai daga ka saka 5M ɗin nan wai kana expecting wai ta juya maka da wuri.
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba gaskiya.
Sai ta yi ƙasa tukuna before ma ta zo ta yi shooting ma, inda halin shooting kenan.
Oh God.
In ba wasa ba sai ka ƙara nemo wani kuɗin ka ƙara zubawa cikin jari.
Inda hali. To.
So abubuwan sai a hankali.
Gaskiya, amma dole kuma dai ana da ba da shawara dai, no matter what dai a dai kama business. Kuma da wannan za mu je shirinmu na gaba, wato shirin nan na Kuɗi Ke Magana. Shin da gaskiya a wannan zamanin kuma kuɗi suna magana? Ku biyo mu.
Masu kallo, barkanmu da shigowa sabon shirin Kuɗi Ke Magana, shirin da aka samar domin tattaunawa akan hanyoyin nema, juya kuɗi, tattali da al'amuran da suka shafi mu'amala da kuɗi, wanda za mu dinga tattaunawa da masana a fannin ilimin juya kuɗi na zamani, wato financial literacy. A yau muna tare da Dr. Aminu Idris Harbau, wanda za mu fara shirin tare da shi, da fatan za a gyara zama domin jin tsaraba da wannan sabon shiri ya shigo da ita. Dakta, barka da shigowa.
Yawa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah.
Masu kallo na san za su yi mamaki, za su ce ilimin mu'amala da kuɗi kuma ta yaya? An daɗe ana mu'amala da kuɗi, Dakta. Amma ina ganin ya kamata mu fara buɗe shirin da shimfiɗa akan shin menene ilimin mu'amala da kuɗi.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Ina wa kowa barka da zuwa wani sabon shiri mai albarka. To, magana ta gaskiya, akwai, zan fara da abu wanda yake shine ke ciwo mutane tuwo a ƙwarya. Babban matsalar mu'amala da kuɗi shine babu wata makaranta da ake zuwa koya. Ko jami'a ko college of education, babu.
Kai da kake koyar da Tsimi da tanadi da kuke, duk ba a koya muku ba?
Tsaye. Ai sai kai tsaye ana koyar da kashi babu. Babu. To, amma kai tsaye akwai marubuta wanda su ba yawancinsu ba makaranta suka je ba. Ko sun je makaranta kuma ba makarantar tattalin arzikin ƙasa suka yi ba. Amma sun ba da menene ake cewa mu'amala da kuɗi. Ko ilimin mu'amala da kuɗi. Ɗaya daga ciki, akwai wani babban shahararren marubuci kuma hamshakin mai kuɗi. Kuma abokin Donald Trump ne a America. Sai ce idan ka san menene ilimin mu'amala da kuɗi, shine ka san matsalar kuɗi kuma ka san yadda za ka yi maganinta ta amfani da bayanan da suke hannunka. Wannan a taƙaice ba da wannan definition ɗin.
Ban sani ba masu kallo za su yi tunanin da nake, matsalar kuɗi. Dama kuɗi sun matsala ne?
A su karan kansu ba matsala ba ne ba. Amma suna da matsala ne a lokacin da ake neman su. Ko kuma lokacin da aka same su. Ko kuma yadda lokacin da ake so a sarrafa su. To nan matsalolin suke. Kila bari in baka misali. Kai ne yanzu duk abin da ya sa za ka nemi matsala ce za ka nemi kuɗi ai. Domin in babu matsala to ba za ka nema ba. Kuma duk wanda ka gani da kuɗi a duniyan nan, ka san me dalili?
A'a.
Da wanda yake da kuɗi a hannunsa da wanda baya da kuɗi a hannunsa, dukkansu abu ɗaya ne kawai. Bambancin su, shi wannan yana magani, yana iya maganin wata matsala. Wannan kuma ba iya maganin wani matsala.
Yana da abin da ake cewa solution.
Solution. So inda za ka yi solving problem, za ka iya ba da, za ka warware mutane matsalar su, kuɗi za su zo kai tsaye. So saboda haka wanda ka ga fi kowa kuɗi, to ya fi kowa iya warware matsalar kuɗi. Wanda kuma ka ga ya fi kowa talauci, to shi ne ya fi kowa rashin iya warware matsalar kuɗi.
Wa'innan abubuwa kamar a dunkule suke. Amma in na fahimce ka, wato wanda yake iya warware matsalolin mutane shine yake iya samar da abubuwan da ake cewa sana'o'i. Ba mamaki mai aski yana iya warware wata matsala, mai wanki yana maganin wata matsala.
So
Ba za a rasa ka'idoji ba. Shin akwai wasu ka'idoji na mu'amala da kuɗi? Bari mu fara wa'annan shimfiɗa.
Eh, ƙwarai akwai ka'idoji. Shi dai wancan marubuci sai dan lissafa wasu guda huɗu. Na farko sai ce ka fara tambayar ka me yasa kake son neman kuɗi ba su kuɗin, me yasa? Me dalilin da kake so ka warware matsala kaza? Domin wannan dalilin shi zai sa ka samu kuɗi. Misali, akwai dalilai da yawa na neman kuɗi, amma ka'ida ta farko shine ka san menene, wace matsala kake so ka warware ko me dalili. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma sai ka samar wa kanka abin da ake cewa goal. Wato ka sa wani buri da kake son cimmawa. To wannan burin kana sa shi, wanda zai sa duk yadda za ka warware matsala za ka warware ta. Kuma wannan burin sai ya zama mai a rubuce. Kar ka yi shi da ka. Da in baka yi shi a rubuce ba, to shi ma zai wahala.
Mutane ba za su, kana ganin mutum zai iya manta da burin da yake da shi?
Eh, ai ka san shi buri yana da wani abu guda ɗaya. In ka rubuta shi kuma inda za ka riƙa kallon sa kullum, to wannan zai riƙa tuna ma. Saboda harkokin duniya suna nan da yawa. Amma in ka rubuta shi a rubuce zai riƙa tuna ma.
A littafi za ka rubuta ko wani wuri za ka sa ka ringa gani?
Ko a ina inda ka ga za ka kai. Akwai mutumin da ya ce ka rubuta shi ma akan silin.
Da ka tashi daga bacci.
Da ka tashi shi za ka fara gani. So shi ne tunaninka kowane lokaci. To zai sa duk inda za ka kama matsalar za ka warware matsala.
Ka san ka yi maganar mutum ya warware matsala shi ne zai kawo masa kuɗi. Ma'ana ya samar da abin da a turanci ake cewa solution.
Solution,
Bari mu kalli a dunkule a wannan mahanga ta ilimin mu'amala da kuɗi, financial literacy.
Na'am.
Yaya hanyoyin samun kuɗi suke?
To hanyar samun kuɗi kamar yadda na faɗa ma guda ɗaya ce kawai. Ɗaya tak ce. Ita ce me? Ka san yadda za ka warware mutane matsalarsu. Misali, bari in baka duk wani mai kuɗi da ka sani, ka ɗau Dangote misali. A yana iya warware matsalar kuɗi ne. Ka ɗau wani mai kuɗi a unguwarku. Ko kuma kila ni ka ɗau ni Aminu Harbau. Da in iya yadda na iya warware matsala, iya yadda zan samu kuɗi.
Idan muka kalli Dangote za mu ce yana warware matsaloli da yawa kenan?
Kwarai da gaske. Ha, to ai kila yana da taliya. Yana da kaza, yana da kaza da nan gidan abin nan ne. Yana da, amma za ka lissafa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar da yake yi. So waɗannan ai kaga matsala ce. Haka in ka je unguwarku, kila mai gadi ko ɗan vigilante, me yasa ake ɗan bashi allowance? Saboda yana da wata matsala da yake warwarewa. Idan ka je kila ɗan taxi, me yasa kake bashi? Saboda ya warware ma wata matsala. Kila in ka duba wanda suke ba da gidan talabishin na Arewa 24, me yasa mutane suke subscribing? Saboda yana warware musu matsala. So ai kawai maganar ɗaya ce. Hanyar samun kuɗi shine yi tunanin wata matsala a inda kake da kuma information da wato bayanan da kake hannunka, warware wannan matsalar.
Kasan sabon shiri ne.
Da haka masu kallon mu yanzu za su dinga tunanin, me yasa nake buƙatar samun ilimin mu'amala da kuɗi? Shin akwai bambanci tsakanin mutanen da suke da irin wannan ilimi na mu'amala da kuɗi da kuma wanda kwata-kwata kawai ana yin abin ne kara zube ba tare da an nemi wani ilimi na mu'amala da kuɗi ba? Saboda kowa yana ganin ya san kuɗi, tun yana ƙarami ake bashi har ya fara nema yake juya su a yanzu.
Amma kila kafin in ansa wannan tambayar, kila mai sauraro zai tambaye ni, ah, wai mecece matsalar kuɗi? So saboda wani zai ce, a ai kuɗi ba su da wata matsala.
Bari mu ji, ina so in sani.
Yawwa. So matsalar kuɗi da mai kuɗi da wanda baya da kuɗi duka yana tattare da matsalar kuɗi. Kuma matsalolinsu daban-daban ne.
Mai kuɗi da mara kuɗi.
Eh.
Fara da talaka.
Yau, ka ɗauka talaka wanda baya da kuɗi, shi babban matsalar shi ne baya da kuɗin.
Ita ce babban matsalar.
Ita ce babban matsalarsa. Domin me? Ai kaga yana son ya biya kuɗin haya, kila babu. Yana son ya biya kuɗin makaranta, kila babu. Yana son ya gyara motarsa, kila babu. So babban matsalar ta farko ita ce baya da kuɗin.
Haka ne.
Matsala ta biyu kuma ita ce, a to tunda babu kuɗi, kila sai riƙa amfani da bashi domin warware matsalar kuɗi. Talaka kenan, matsalar suke duk in ya samu matsalar kuɗi to zai ɗauko bashi sai warware. Ya kasa biyan kuɗin makaranta, sai ya je ɗauko bashi, sai biya kuɗin makaranta. Baya da lafiya, Aha, sai zama matsala ce kan matsala.
Wata matsala kan wata matsalar kenan.
So kuma haka sai ta sa shi kuma kila tsadar rayuwa sai ta zo, sai ka ga kuma abubuwa duk sun bi sun ma'ana dai matsalar kuɗi ta matsalar in baka war tushe daga tushe ba, to za ta ci gaba. Misali, idan ka ga baka son bishiya, sai ka ga 'ya'yanta, me ya kamata kai in kana son ta canza 'ya'yan?
Ka san ni ba manomi ba ne.
Fine.
Gaya mun, kai kana noma, na sani.
Ai ina noma ƙwarai da gaske.
Na.
So masha Allah, ai jijiyar ita ta haifar da 'ya'yan. So in kana son ka canza matsala, to jijiyar tushen zaka duba, sai ka canza, shi zai canza abin
Ba mu taɓo masu kuɗi ba, amma mun taɓo talaka. Ba don muna so mu nuna wariya ba, sai don lokaci ya datse mu a daidai lokacin da aka fara nuna matsalolin da shi talaka yake fuskanta da kuɗi. Akwai matsala tsakanin talaka da kuɗi. Za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, za mu je dandalin fashin baki, inda dakta zai yi mana ƙarin bayani akan bambancin tsakanin mai ilimin mu'amala da kuɗi da kuma wanda baya da wannan ilimi. A dakace mu. To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu a wannan zango dakta zai mana fashin baki bambanci tsakanin mutane guda biyu. Ɗaya yana da ilimin mu'amala da kuɗi, ɗaya kuma ba shi da ilimin mu'amala da kuɗi, wato financial literacy. Dakta, ga ka ga masu kallo.
Yawa, to kamar yadda muka yi bayani, idan mutum ya kasance yana da ilimin mu'amala da kuɗi, so za ka ga akalla kuɗi za su zo wajensa, za ka ga tarin kuɗi da tare da shi. Amma wancan da bai iya mu'amala da kuɗi ba, tabbas za ka gan shi cikin talauci. Wani zai ce ai Allah ne ya kaddara. Ƙwarai, Allah ne ya kaddara masa talauci, kuma Allah ne ya kaddara masa bai iya mu'amala da kuɗi ba. Wani zai ce a Allah ne ya kaddara mutum yana da kuɗi. Eh, haka ne, amma kuma sai mai ka ce Allah ne kuma ya kaddara ya iya mu'amala da kuɗi. So saboda haka bambanci na farko tsakanin wanda ya iya mu'amala da kuɗi da wanda bai iya mu'amala da kuɗi ba shine za ka ga wani yana da kuɗi, wannan kuma baya da shi. Shine bambanci na farko. Na biyu, za ka ga shi mai kuɗi kiran kuɗi yake yi.
Kuɗi, kuɗi, kuɗi.
Kiran sa yake yi.
Kuɗi, kuɗi.
Za su zo kuma. Amma bawan Allah talaka, shi kuma neman sa yake. Duk abin duk mai neman kuɗi ko bai same su
Ba mai neman kuɗi ba zai samu kuɗi ba.
Zai same su ba. Ah, to ai kamar kyanwa ce, ka bi ta a guje za ka kama. Za ta tsaya kama ta? Ba ta tsaya ba. Amma idan ka zo ka samar mata abinci ka aje mata, za ta zo ko ba za ta zo ba?
Haka ne.
To shi mai kuɗi kiran kuɗi yake.
Ta hanyar samar da warware matsalolin mutane.
yanayi Yawwa, sai kuɗi suna zuwa dan karan kansu. Amma shi talaka ko kuma wanda bai da ilimin mu'amala da kuɗi, kullum neman kuɗi, kullum neman kuɗi, hard working, hard working, aiki wai da ƙarfi. Duk inda ilimi yake, inda ka ana aiki da ƙarfi, to ba ilimi. Amma inda akwai ilimi, to ai ba buƙatar.
Ilimi yana magance aikin wahala.
Ƙwarai da gaske. To saboda haka shi mai ilimi yana kiran kuɗi ne, shi kuma wanda ba da mu'amalar ilimi, mu'amala da kuɗi, so neman kuɗi yake yi. Ka ji bambanci na biyu kenan ko? So bambanci na uku shine shi wanda yake da mu'amala da kuɗi, kiwon kuɗi yake.
Kiwo.
Kiwo.
Raina su.
Renon su yake.
Tattali.
Tattali. Amma ka san shi wanda ba da ilimin mu'amalar kuɗi, wala kashe sai yake.
Samu a kashe?
Sai ya samu ya kashe. So ka kaddara Dabbobi ne guda biyu. Wannan kullum dabba ɗaya za ta zo wajensa zai kiwata ta. Wancan kuma dabba za ta zo wajensa kuma zai yanka. Da Allah, idan ka zo bayan kwana 7, wa za ka samu dabbobi a wajensa?
Wancan za ka iya samunsa da garke, wannan za ka iya samunsa da kila akwai agalami ko buzu ake.
Ko gasashe. Inda ya cinye wannan ranar shi To akwai farfesu, amma kila wanda idan ta haihu, farfesu nawa za a samu?
Akwai farfesu a gidansa. Gaskiya.
Kullum in ka zo ka riƙa samun farfesu. So saboda haka mai ilimin
Haƙuri ake. mu'amala da kuɗi.
Mu'amala da kuɗi, to shi yana da hankali irin na mai kiwo, irin manomi. Amma shi wanda baya da ilimin mu'amala da kuɗi, ai yana da ilimi ne na me?
Ya harbe kawai.
Yawwa.
Tunda na ga kai haka ko?
Yawwa.
Okay.
Ya harba. Ka fahimci wannan?
Ai tunda kai haka na gane ma harbi kake nufi.
So kaga wannan shine za mu kira shi point na nawa? Na uku.
Na uku.
So in za mu je point na huɗu, shine za ga shi wanda yake da mu'amala da kuɗi yana neman kuɗi ne saboda wasu kuɗin wasu su nemo wasu. Suna waya, suna da network kuɗi, suna waya.
An ce da kuɗi ake neman kuɗi.
Eh, haka ne, amma ka san me yasa? Idan baka iya warware matsalar ba, so su kuɗin ba su ba. Ai ba su aikin su, idan ka neme su, to za su kira wajen su ce, "Kai, nan fa Gidanmu ne, ku zo, ku zo, ku zo, gani nan ina jin daɗi."
gidanmu ne.
Amma shi wanda yake ba da ilimin mu'amala da kuɗi, ka san abin da ke faruwa a kansa? Shi yana neman kuɗi ne don biyan bukatunsa.
Shikenan.
Shikenan.
Idan ya biya wannan buƙatar kenan, gobe sai ya sake neman wasu kuɗaɗen don biyan buƙatar gobe.
Sake neman wasu To yawwa, saboda akwai ma za ka ji wasu ana musu kirari wai yan a samu A kashe.
A samu a kashe?
Gobe me?
Allah ya kawo A karya da ruwa.
karya da ruwa gobe, Allah ya kawo. A karya da ruwa, eh.
Za a sha yunwa kuwa, za a sha wahala.
To da yawa akwai irin waɗannan suna nan. So duk wanda ka gan shi da tarin kuɗi a wajensa, so yana da wasu wanda suke kiran wasu. Ina fata ka fahimce ni.
Na fahimta.
Amma duk wanda za ka ga yana fama da talauci, to baya da wasu wanda za su kira wasu.
Na'am. Dakta, na sani wannan dama ce ga masu kallo, ga wanda kuma suke sha'awa su fahimci muhimmanci na ilimin mu'amala da kuɗi.
Na'am.
A taƙaice, wace shawara ya kamata ka ba wa ɗaiɗaikun mutane ire-ire na da a da ba mu waye da abin da ya shafi abin da ake cewa financial literacy ba?
To idan ka duba duk wanda ke biye da mu a darussan da muka lissafa. Can baya mun yi maganar wasu ƙa'idoji. So kuma yanzu mun yi tantance, sai ka duba kai ka tambayi kanka. A cikin wannan abin da muka lissafa, wane kake yi?
Me daidai da kai?
Idan kuɗi ka in ka zo kashewa kake, to ka tabbatar kuɗi ba su inda kake ba.
Masha Allah.
So saboda haka me ya kamata kai? Sai ka fara tunani da za ka riƙa kiwon su. Za ka riƙa kiwon su. So kana kiwon su, tabbas za su kira 'yan uwansu.
Masha Allah, dakta, mun gode ƙwarai da gaske. Ina ganin wannan shawara ce da za mu rufe shirin da ita. Ina ganin nima na zama babban ɗalibinka na ilimin mu'amala da kuɗi.
Allah ta bike ka wannan.
Mako mai zuwa akwai wato maudu'i na musamman da za mu sake bijirwa da shi, da fatan za ka kasance tare da mu.
Insha Allah.
Masu kallo, iya abin da ya samu kenan a cikin shirinmu na farko a wannan shiri sabo tantagarya da muka kawo muku na Kuɗi Ke Magana. Da fatan an fara jin daɗin kasancewa tare da mu kuma ana ilmantuwa da batutuwan da muka fara tattaunawa. Ku kasance tare da mu a mako mai zuwa domin kawo muku wani sabon maudu'in da za mu tattauna. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, da muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Tabarka mu da dawowa daga Kuɗi Ke Magana. Lallai kuɗi na magana, musamman ma a wannan lokaci.
Ya za su yi mana tunda kai kai ai forex trader ne.
Ai, a wannan lokaci ne suke magana. A'a, ni ba forex trader bane.
Ah, haba, Ah, no, you are trading already ai.
Ni forex learner ne. But yes, amma bana trading forex. Forex wani abu ne wanda it's complicated, yana buƙatar ilimi. Kisan duk wa'innan abubuwan mutane, akwai mutane da yawa da sani sun yi asarar millions cikin abun.
Ana kan yi ma, eh.
Kawai mutum ya ga ana samun kuɗi da abun nan without acquiring knowledge na abun, ya je ya koyi ilimin abun, kawai ni ma bari in je in koya.
Abba, akwai wani neighbor na bacci fa muke. Ka san ashe a cikin dare ma suna wani marketing ɗinsu ne, suna wani akwai wani signal da ake badawa.
Dole, dole.
Wai shi an ce an bashi signal da aka ce wai ya sauka, ya sauka, ya ki sauka, kawai sai wani ihu muka ji.
sauka. Kuɗin sun tafi.
Kuɗin sun tafi.
Kuma shi forex wani irin abu ne wanda in ya tashi dilmiyar da kai, you are going to sink deep.
Ayya.
But in ka tashi benefiting
But no matter what, there is risk dai. Na san akwai risk.
There are plenty of risks.
So if you're not a risk taker ma, kar ka je ka gwada.
Dole Yawa, shi yasa ake cewa whenever you want to trade, to trade with 10% of your capital, kuma kai trading da kuɗin da kasancewa you don't need it, ba emergency bane.
Ko ka yi asaran sa ma, eh, it won't bother you.
Ba wai kana da operation, za a ma operation ka je ka ɗauki kuɗi ka je ka trading ba, that be a very big problem ko ba gaskiya.
Fara wannan trade ba. To Allah ya sa da mu dace. Masu kallo, da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Yanzu kuma za mu kasance tare da Zainab Baba Aliyu domin jin ra'ayoyinku.
Wasiya batu ne muhimmi wanda mutane da dama suke danganta shi ga mutuwa. Sai dai, menene ma wasiyar kuma wa ya cancanci ya yi ta? Idan kuka biyo mu a cikin shirin Faɗi Ra'ayinka na yau, za ku ji muhimmancin wasiya da kuma inda ya kamata a ce an yi ta.
A gaskiya ban taɓa bari ba, sai dai kawai in zan fita ina sanar da iyayen cewa ga inda in je, saboda yauwa irin kan wani abu ya samu ya faru a inda in je.
Eto, a koda yaushe in zan fita daga gida haka, nakan iya barin wasiya ma mai ɗakina saboda yanayin rayuwa, domin in kai ne yau, gobe ba kai bane. Za ka iya fita ba lallai ka dawo ba, za ka iya kwanciya ba lallai ka tashi ba.
Ni matashi ne, ina barin wasiya kamar yadda addini ya tanada. A matsayina na matashi, duk da dai ba wai wani shekaru ne da ni sosai ba, gaskiya akwai lokuta da nake warewa, ko da mutane wanda suke bi na bashi ina iya rubutawa saboda halin rayuwa. Kuma sannan ina neman wanda yake mafi kusanci da ni, akwai abubuwa na wanda nake faɗa mushi, wanda ko da dai rai zai yi halin shi.
To farko dai za mu ce kamar yadda Allah Ubangiji yake cewa a Qur'ani, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Shi addini, idan addini mun zo ne mu riƙe shi da igiya ɗaya. Idan muka riƙe igiya ɗaya shine kar mu farraka, mu bambanta, wannan yanan, wannan yanan, wannan yanan. Duk abin da aka ce na addini ne an zo da shi, ba a farraka ba, za a samu abin da ake so. Amma idan aka ce an farraka, to abin da ake nema ba za a samu ba, za a ta samun dubulbulcewa da sauransu da wannan. To farkon matsala da muka samu a cikin addini shine farrakar mu. Shi yasa duk abin da ka zo za ka ɗora wanda Allah subhanahu wa ta'ala da manzan Allah ya jajjada, za ga cewar wannan abin gabaki ɗaya nema ma ake a kau da shi gabaki ɗaya daga bayan doron ƙasa. Kamar yadda kika yi magana, kika ce menene wasiya a addinin Musulunci? Wasiya wani abu ne mai mahimmanci a addinin Musulunci, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ya tara sahabbanci a cikin Arba'un Hadisi, sahabin nan ya faɗa, ya tara su ga baki ɗayansu, ya zauna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana musu iya musu wa'azi. A cikin wa'azin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu, idanuwa sun zubar da hawaye, zuciya ta girgiza, kowa daga cikinsu ya fara jin ya fita daga hayyacinsa. Suka ce, ya Rasulullahi sallallahu alaihi ce mai barin duniya? Sai ya ce, ye, ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah. Idan aka ce ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah, abu ne mai mugu mugun faɗi, abu ne yake da faɗi. Idan na ce yanzu alal misali ina maka wasiya da ka ji tsoron Allah, tsoron Allah shine farko. Idan ka ji tsoron Allah, duk abin da aka zo aka ce wannan na wasiya ne an bar maka, za ka yi shi. Sai na ce to ni ina tsoron Allah. Sai aka zo aka ce to shikenan, yanzu mahaifinmu Allah ya masa rasuwa. Mahaifin nan namu da Allah ya masa rasuwa, sai aka ce to ya ce ya bar wasiya, idan ya rasu a dukiyarsa, alal misali in yana da babban ɗa, a ɗauki dukiyar nan a raba ta kashi biyu, a ba wa babban ɗansa alal misali kashi ɗaya, a ba wa na kashi kaza, a ba wa na kashi kaza, a ba wa na kashi kaza, ko da lafiyarsa ko babu lafiyarsa, dukiya ta sace. Sai ya ce na yi wasiya da wannan. Wannan abin da ya faɗa kamar Allah subhanahu wa ta'ala ne ya faɗa. Idan ka keta shi, ka keta ka'idar Ubangiji, saboda Allah Ubangiji shi ne ya ce a yi haka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya jaddada shi kuma da ya tara abin ya ce to ga yadda yake so a yi. To sai ka zo kai kuma ka ce kai ba za a yi ba. Kai menene dalilinka?
Alhamdulillahi, ita wasiha kamar yadda kika faɗa ana yin ta kafin a mutu ko bayan an mutu a aiwatar da ita. Don ita bayan an mutu aiwatar da ita ake yi. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya faɗi mahimmancin wasiha. Saboda mahimmancin wasiha, alal misali mutum ne yake so ya gudanar da wani abin alkhairi, sai yake tunanin idan ya mutu ya za a gudanar da wannan abin alkhairin. Zai tara shugabannin gari ko ya tara 'ya'yansa ya ce yana so zai bar wasiha idan an mutu, misali ya ce ko a yi masallaci ko a ɗauki wata dukiya tasa a ciki a aiwatar da wani abu na alkhairi, wanda kaga bayan ya mutu za a aiwatar da wannan abin kenan. Misali kuma ita wasiha saboda muhimmancinta, Allah subhanahu wata'ala da kansa ya raba gado. To amma duk idan aka bar wasiha, kafin a raba gado ake aiwatar da abin da aka bari a wasiha. Ko a ce an ba da kyauta, ko a ce a cikin dukiya ɗauka a gudanar da masallaci, kin ga yana daga cikin wasiha. Kin ga wasiha abu ne mai mahimmanci.
Kuma akan yi wasiha, mutum ya tara, kamar yadda na gaya miki, ya tara shugabannin gari ko malamai ko wasu manya na gari ko a cikin 'ya'yansa ko 'yan uwansa, ya ce ya bar wasiha ko da bayan ransa a dukiyarsa ya ba kowa na wani da yake kyautata mar abu kaza, ko kuma ya bar wasiha ya ce ko da bayan ransa in ya mutu a cikin dukiyarsa a ɗauki kuɗin nan a taimaka marayu ko a gina masallaci ko a yi wani ciyarwa da yake gani shi ne zai taimaka masa ko da bayan ya koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan bayan an aiwatar da wannan wasihar da ya bari, sannan shi ne za a zo a yi rabon gado a abin da ya bari. To kin ga a nan idan muka duba za mu ga wasiha abu ce mai mahimmanci, wacce kuma yana da kyau duk sanda aka ce an bar wasiha a yi ƙoƙari a gabatar da wannan wasihar, saboda shi wanne ya bari ka taimaka ma kuma ka cika ma burinsa da ya bari yake so ko da yana kwance a kabarinsa ya je abin nan ya same shi an aiwatar da wannan abin da ya bari. Kin ga wasiha abu ce mai mahimmanci, kuma yana da kyau dukkan musulmi, ko da ƙarami ne ko da babba ne ko da shugaba ne, in aka ce an bar wasiha yana da kyau a ga an tsaya an aiwatar da wannan wasiha. Zan iya cewa ita wasiha da aka bari amana ce aka bar wa waɗanda aka bari. Kaga yana da kyau ku sauke wannan amanar da Allah Subhanahu ya sa aka baku ko kuma wanne ya bar wasihar ya ɗora muku. A nan kin ga wasiha abu ce mai muhimmanci.
Ita wasiya aba ce da take da tushe na farko a addinin Musulunci. Tushe addinin Musulunci ta yadda misali akwai wasiyar ta shafi kana so ka bar wani abu na alkhairi bayan ka bar duniya, kamar masallaci, rijiya, wani foundation, wasu al'amura na taimakon addinin Musulunci ko al'umma. To wani lokacin mutum ka fara shi tun kana raye, to za ka so cikin yadda Allah ya karɓe ka ya zama wannan abin ya ci gaba. To amma dai shari'ar Musulunci ta ajiye tsare-tsare da yawa kafin mutum ya yi wannan. Amma yin ta yana da amfani sosai, saboda halin yanzu da Allah ya kawo yanzu yara idan aka ce ka faɗi ka mutu, to yawanci zartar da wasiya yana yin wahala sosai da sosai. Amma kuma a shari'ar Musulunci kamar yadda ta tanada, ita wasiya ba ka yin ta ta shige 1/3 dukiyarka. Misali in kana da miliyan 1, to wasiyar ka kar ta shige 300,000 ko 250. Shari'ar Musulunci tana la'akari da haƙƙin matan da ka bari, 'ya'yan da ka bari wajen kula da rayuwarsu, iliminsu da sauran al'amura na rayuwa. To amma yin tana da amfani sosai da sosai domin zai taimaka maka a rayuwarka ta duniya, zai taimaka maka a rayuwarka ta lahira, kuma alhamdulillah zai zama ka koya al'umma yadda za su tallafi kansu da kansu a harkokin rayuwa.
Kun ji cewa ba mara lafiya kaɗai ne ya kamata a ce ya yi wasiya ba, ko kuma wanda ya zo ga mutuwa. Ya kamata ko da anguwa za ka fita kake barin wasiya ga iyalanka don sanin cewa rayuwa ba ta da tabbas. Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
To Zainab Baba Aliyu, sanninki da ƙoƙari. Kin ga dai idan kana forex to kake barin wasiya.
Ya kamata.
Yawwa.
Gaskiya.
Saboda idan misali kamar yadda wancan ya ihun nan ta iya yiwa zuciyar shi ta buga.
Wataƙila ma kuɗin ma ba nashi ba ne ya karɓi aro ya zo ya saka shi a forex.
Saboda akwai mutanen da suke da wannan gangancin sosai, ina gaya miki dai are very very suna da yawa sosai sosai. So barin wasiya is very important.
Very very important. Kaga kuma especially a ce family ka bibi kana da extended family haka, mata biyu zuwa uku ne, gaskiya is very important ka bari saboda rabon gado ka zo a yi ta faɗa, dama ya riga ya bari, ga wanda ya ci a bashi fili, ga wanda ya ci a bashi gida, da wanda So I think it's zai mai the thing very very easy da a zo a yi ta rikicin nan bayan rabuwan abu.
Ka zo ka tafi. Kisan wani lokacin mutane ne ka gani mutum yake yi, I still have time. Ba yanzu ba, bari zan bari sai na tsufa ko sai shekara kaza. A kowane lokaci kake barin wannan abin za ka yi saving family ka, za ka yi saving peace din family ka da relationship din family ka, because wannan wasiyan da ka bari in dai har su ba kunnen kashi gare su ba, dole they will wannan abin shi za su yi, shi za su bi.
Anytime. Follow that.
A nan ayi kaza, nan ayi kaza, Sai ka ji an zauna lafiya.
Nan kar ayi, nan ayi. Kuma ka san Abba, idan ana yawan kana yawan barin, like kana barin wasiya, za ka dinga tunani ashe ma gobe din zan mutu, ka gane? So you draw close.
Yawwa, ka sama ranka ma cewa yes, akwai wannan. To problem shine mutanen mu sometimes we get carried away, kana tunanin ai ba abin da zai faru, kuma ita mutuwa it can come at any time.
Abba, I hope you have buried, you have ka aje naka wasiyan.
Eh, na fara yi.
Wai mu dai mun san ta inda za mu kwasa in ka tafi ba.
Amma dai we pray for longevity ne gaskiya.
Amin, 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 amin.
To masu kallo, duka duka da wannan kuma za mu dasa aya a daidai wannan lokaci, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Abba, idan ka shirya ni dai.
To masu kallo, kar ku manta shirye-shiryen Arewa 24 yana nan akan manhajar Arewa 24 on demand a kowane lokaci kuke saukewa a wayoyinku domin kasancewa tare da mu a kowane lokaci. A daidai wannan gaba muke muku masu salam, sai mun sake haɗuwa.